Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Garkuwa daga nan Guarantee Radio, hasken al'umma, mita 94.7 zango na FM. Shirin Garkuwa dai shiri ne da yake karanto muku littafan shahararrun marubuta a fannin yaƙi, dambarwar mulki, siyasa da dai sauransu. To kamar da mai sauraro ya sani, shirin Garkuwa na karanto littafin Mazan Jiya wanda jarumin marubucin nan wato Abdulaziz Madakin Gini ya wallafa, wanda ni Shafa'atu Sa'id Karaye zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a daidai inda Najwar yake matuƙar mamakin yadda aka yi Ramlatul Siyam ta kasance gagarumar jaruma, inda suka shafe sa'a 3 suna gwabzuwa babu wanda ya nasarar kai wani ƙasa, a daidai kuma inda Sadauki Najwar ya maida takobinsa ya gyara tsayuwarsa yana mai dunƙule hannayensa biyu yake cewa Ramlatul Siyam, tunda dai mun kasa cutar da juna da makami, ai sai mu fidda raini da ƙarfin damtse kawai. Inda kuma suka fara kai wa juna naushi da bugu, sai Najwar yayi wuf ya kama hannayen Ramlatul Siyam ya murɗe su zuwa bayanta, ya ɗaure hannayen da wata igiyar tsafi cikin zafin nama, sannan ya sauri ya ɗora wata wuƙa akan wuyanta, ya daka wa dakarun da ke cikin turakar tsawa ya ce su dare su bashi hanya ko kuma ya yanka Ramlatul Siyam. To anan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ba shiri dakarun suka dare suka bashi hanya, ya nufi ƙofar fita yana waige-waige da kallon dakarun don kada wani daga cikinsu ya shammace shi, yana mai ingiza Ramlatul Siyam, yana kuma daɗa riƙe hannayenta da ƙarfi yana harɗe ƙafafunta don kada ita ma ta shammace shi da ƙafarta. Ko da suka iso dab da ƙofar fita, sai kawai suka ga an doko ƙofar da ƙarfin tsiya, take ƙofar ta faɗi ƙasa, sai ga aljani Maruful Dawas ya bayyana ɗauke da jaruma Rahila. Shi da Rahilan duk jikinsu yayi kace-kace da jini har suna layi kamar za su faɗi ƙasa. Ko da Najwar ya yi arba da su sai ya cika da tsananin mamaki domin bai taɓa ganin mahaluki da aka kulle a cikin wannan kurkuku har ya samu damar fita ba. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin Sadauki Najwar da kuma aljani Maruful Dawaz. Daga can sai Najwar ya tuntsire da dariya ya dubi Maruful Dawaz ya ce, ku bani hanya na wuce ko kuma na ƙarasa hallaka ku. Kun san dai na fi ƙarfin ku. Kun san dai na fi ƙarfin ku tunda na kara da ku kun gani. Ko da jin wannan batu sai Rahila ta daka wa Najwar tsawa ta ce, ai tsakaninmu da kai yanzu babu yarda ko bin umarni, tunda mun gane cewa kai mayaudari ne kawai kuma maci amana. Tunda har ka ci amanar sarkinka to babu wanda ba za ka ci amanarsa ba. Ka sani cewa mun baro ƙasashenmu da komai namu domin mu mallaki gimbiya Ramlatul Siyam, kuma mun sha baƙar wahala har mun kusa rasa rayuwarmu. Babu irin bala'in da bamu haɗu da shi ba bisa wannan tafarki. Shin kana zaton cewa akwai wani abu da zai iya firgita mu a yanzu? Ba ma kai ba, ko sarkinka ne muka yi fito na fito da shi a wannan lokaci, ba za mu gudu ba, bare mu janye bisa abin da ke gaban mu. Kawai ka ba mu gimbiya Ramlatul Siyam, in ba haka ba kuwa sai dai mu ci gaba da yaƙi mai rabo ka ɗauka. Gama faɗan hakan ke da wuya sai suka ga an watso dakaru daga cikin turakar sun baje a ƙasa matattu kimanin su 100,000 da ɗoriya. Sannan kuma suka ji an ci gaba da mummunan yaƙi a can wajen gidan. Ihun mazaje da ƙarar haɗuwar makamai sun cika dodon kunne. Ashe zuri'ar su aljani Barukul Masnur ne suka kawo wa Sadauki Najwar ɗauki domin sun gaji da zaman jiransa a can fada. Wo ho ho, nan fa gidan gimbiya Ramlatul Siyam ya daɗa hargitsewa ciki da wajensa, aka ci gaba da azababban yaƙi. Maruful Dawaz da Rahila suka afka wa Najwar suna ƙoƙarin ƙwatar gimbiya Ramlatul Siyam daga hannunsa, amma sai suka kasa. Su aljani Barukul Masnur kuwa sai suka rabu zuwa kaso ɗaya, suka tari dakarun da ke ƙofar gidan gimbiya, suka tari dakarun da ke ciki, aka ci gaba da baƙin artabu. Nan fa aka rinka ragargazar maza, kasuwar cinikin ɗaukar rayuka ta baje kolinta. Sassan jiki na aljan da na bil'adama ya rinka yawo a sararin samaniya. Jini kuwa ya rinka feshi da fantsama ya wanke gaba ɗaya ginin gidan ciki da waje. Kai ka ce sabon shafi aka yi da shi. Sai da Najwar ya sumar da Maruful Dawaz da Rahila sau bakwai bakwai, amma saboda naci da zaran sun farfaɗo sai kaga sun tashi an ci gaba da yaƙi da su. Babu yanda Najwar bai yi ba akan ya fice da gimbiya daga cikin wannan gida nata, amma abu ya gagara domin koda ya bazar da su Maruful Dawaz sun zube ƙasa sumammu, da ya tunkari bakin ƙofar fita sai kaga dakarun da ke tsaranta sun sake masa rubdugu sun hana shi sakati. Hakika a wannan lokaci sai da Rahila da Maruful Dawaz suka gane kuransu kuma suka jiyo ƙamshin mutuwa. Duk su biyun babu wanda bai samu raunuka a jikinsa ba sama da guda 10. Lokacin da su Maruful Dawaz suka yi suma na bakwai ne.
Najwar ya zare waɗansu gajerun wuƙaƙe biyu daga jikinsa da nufin ya fafe cikin su Maruful Dawaz. Ko da gimbiya Ramlatul Siyam ta ga abin da ke shirin faruwa, sai ta ɗaga ƙafarta ta gaban fuskarta ta doki fuskar Najwar. Cikin gigi cewa yayi tsalle sama da baya kafin ya duro ƙasa, sai ita ma ta daka tsalle. Kafin ya duro ƙasa, sai ita ma ta daka tsalle sama tare da shi. Kafin ya duro ƙasa, sai ita ma ta daka tsalle sama ta tare shi, ta zare wata wuƙa a jikinta ta soka masa ita a makoshinsa. Najwar ya kurma uban ihu a lokacin da jini ya tsartuwa daga cikin makoshinsa suka rikito ƙasa tare. Najwar ya baje a ƙasa yana ƙoƙarin mutuwa. A daidai wannan lokaci ne dakarun da ke tsaron gimbiya suka gama kashe gaba ɗayan zuri'arsa aljani Barukul Masnur. Sai gashi babban cikin dakarun gidan ya shigo riƙe da kan aljani Barukul Masnur a hannunsa, jini na ɗaga a jikin kan. Ya yi nuni da kan zuwa ga gimbiya Ramlatul Siyam kuma ya rusuna ya ce, "Ya shugabata, mun gama da dukkan maciya amanar mahaifinki." Gimbiya Ramlatul Siyam ta yi murmushi ta ce, "Ni ma na gama da shugabansu, gashi a kwance zai mutu." Ramlatul Siyam ta yi nuni da sadauki Najwar wanda ke kwance a ƙas male-male a cikin jini, har a sannan bai daina ƙaƙaran mutuwa ba. Ramlatul Siyam ta tofa wa Najwar yawo a fuska ta ce, "Wannan shine sakamakon maci amana irin ka." A daidai wannan lokaci ne Rahila da aljani Maruful Dawaz suka farfaɗo suna numfashi sama-sama kuma suna ganin dishi-dishi. Ko da ganin haka sai shugaban dakarun gidan ya yunkura zai ƙarasa kashe su Maruful Dawaz, amma sai Ramlatul Siyam ta daka masa tsawa ya dakata. Shugaban dakarun ya dubi Ramlatul Siyam cikin tsananin mamaki ya ce, "Haba ya shugabata, saboda me zaki hana na hallaka su alhalin sun kasance manyan abokan gaba waɗanda suka zo domin su sace ki, su raba ki da mahaifinki, kuma su raba ki da wannan daula da kike ciki, wacce babu inda zaki samu irinta a wannan duniya?" Sanda shugaban dakarun ya zo nan a zancensa, sai ya ga gimbiya Ramlatul Siyam ta sunkui da kanta kas ta yi shiru. Nan take idanunta suka ciko da kwalla har hawaye ya zubo mata, sannan ta ɗago kanta ta ce, "Ai tuni na rabu da mahaifina domin ba zai taɓa dawowa ba. Tun ranar da ya bar gida na san cewa mun yi ban kwanan ƙarshe, ba za mu sake saduwa ba har abada. Hakika lokaci yayi da zan bar ku domin na je na fuskanci rayuwata ta gaba, domin ita ce ƙaddarata, tabbataccen al'amari da ba zai shafi ba. Daga yau gaba ɗaya hadiman da ke cikin wannan gida kun samu 'yancin kanku. Kowannen ku na da damar tafiya inda ya so a cikin wannan duniya domin ya fara sabuwar rayuwa. Tabbas wannan masarauta sai dai a tuna da ita a tarihi, amma ta ruguje kenan. Idan kun so za ku iya naɗa sabon sarki daga cikin ku wanda zai ci gaba da jagorantar ku." Ko da gama faɗan haka sai Ramlatul Siyam ta sa aka shiga yi wa Rahila da aljani Maruful Dawaz magani domin a ceto rayuwarsu. A daidai wannan lokaci ne sarki Lafaru ya fito daga cikin kunnen aljani Maruful Dawaz, ko da yayi arba da miliyoyin gawarwaki da ke cikin falon kuma ya ga gimbiya Ramlatul Siyam tsaye a gabansa, ga su Maruful Dawaz a kwance cikin mugun yanayi mai kama da suma ko mutuwa, sai ya firgita ainan ya yunkura zai koma cikin kunnen aljani Maruful Dawaz. Sharab sai gimbiya Ramlatul Siyam ta cafo hannunsa tana mai yi masa murmushi ta ce, "Haba ya kai mijina na gobe, tsoron me kuma kake ji alhalin komai ya zo ƙarshe, burinka na dab da cika." Ko da jin wannan batu sai sarki Lafarru ya yanke jiki ya gangaro daga kan aljani Maruful Dawaz a sume saboda tsananin mamaki da farin ciki. Bai farfaɗo ba sai bayan sa'a 3. Yana farfadowa ya ga aljani Maruful Dawaz zaune dab da shi yana ta faman sharara kuka. Ba komai ne yasa Maruful Dawaz yin wannan kuka ba face ganin Rahila a cikin mugun yanayi, saboda likitoci sun taru a kanta sun yi iya yansu, amma har a sannan tana numfashi sama-sama. Su kansu likitocin gwiwoyinsu yayi sanyi, sun sallama cewar abu ne mawuyaci ta yi nisan kwana ko da kuwa ta rayu. Maruful Dawaz ya ci gaba da rusa kuka kamar ba zai daina ba, saboda ya san cewa idan Rahila ta mutu shi kenan ba zai ga wasiyar masoyiyarsa ba marigayiya Gimbiya Rashmin. Babban abin bakin ciki ma shine Rahila bata iya koda buɗe bakinta ba, bare ta yi magana ta gaya masa inda ta ɓoye wannan wasiya ta masoyiyarsa. Bayan Maruful Dawaz ya daɗe yana kuka sai Gimbiya Ramlatul Siyam da Sarki Lafarru suka kamu da tsananin tausayinsa, suka shiga rarrashinsa har Ramlatul Siyam tana kwantar masa da hankali tana cewa, "Ka yi haƙuri, babu mamaki nan da wani lokaci ta iya buɗe bakinta har ta magana." Cikin alamun karayar zuciya aljani Maruful Dawaz ya share hawayen idanunsa ya dubi Gimbiya Ramlatul Siyam ya ce, "Ya ke wannan 'yar sarki, ki sani cewa ni kam na cire rai da rayuwar Rahila, don haka rayuwata ba ta da wani sauran amfani a doron ƙasa. Ki sani cewa na yi matuƙar mamaki da kika hana a kashe mu. Shin za ki iya gaya mana dalilin da yasa kika hana a kashe mu har kika sa aka ceto rayuwar mu?" Wannan Wannan ita ce kaɗai alfarmar da nake nema a wajenki kafin na yi sallama da wannan duniya. Lokacin da Gimbiya Ramlatul Siyam ta ji wannan tambaya daga bakin aljani Maruful Dawaz, sai hawaye ya zubo mata, ta ce, "Ya kai sarkin sadaukan aljanu, kai sani cewa ni a rayuwata tun ina yarinya ƙarama, duk abin da zai same ni sai an nuna min shi a mafarkina, kuma duk mafarkin da na yi sai ya tabbata a gaske. Fiye da shekaru 5 baya da suka shuɗe, na gani a cikin mafarkina cewar daular mulkin mahaifina za ta rushe, kuma zai bar gida don tafiya neman wani mashin da ake kira Galilul Haras. Idan ya tafi neman wannan mashin ba zai dawo ba, a can zai mutu wajen fafatawa da wanda ke riƙe da mashin. Ba wani ba ne ke riƙe da wannan mashi ba face abokin tafiyar ku wanda ya yaudare ku ya jefa rayuwarku a cikin tsaka mai wuya, kunci da baƙin ciki mara karewa, wato Boka Muzaffar. Ku yi duba zuwa jikin wancan bango, yanzu zan nuna muku abin da yake wakana." Ko da gama faɗin haka sai Ramlatul Siyam ta yi nuni da hannunta zuwa ga bangon falon wanda ke kudu. Nan take suka ga Boka Muzaffar a cikin ɗakin halwar tsafansa ya dukufa yana ta nazari. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ga Sarki Nashmir ya diro cikin ɗakin daga sama kamar haske. Kai tsaye Nashmir ya dirfafi inda Boka Muzaffar ya jingine mashin Galilal Haras da nufin ya ɗauka. Har ya kai hannunsa zuwa kan mashin zai ɗauka kenan sai ya ji an doki fuskarsa. Ya yi tsalle sama ya gwada da bangon ɗakin ya faɗo ƙasa. Cikin hanzari ya miƙe tsaye zumbar yana mai zare takobinsa, sai ya arba da Boka Muzaffar tsaye a gabansa, shi ma ya zare tasa takobin. Muzaffar ya dubi Nashmir a fusace, sannan ya daka masa tsawa ya ce, "Kai tsohon azalimi, kai sani cewa yau shekara 35 kenan ina gwagwarmaya akan na mallaki wannan mashin, ban same shi ba sai yanzu. Kai ma kuma ka daɗe kana neman sa, kuma ka kasa zuwa kogon Darul Iksina ka ɗauko shi. Yanzu da na gama shan wahala ta shine kai kuma kake so ka same shi a banza? Ƙaryarka ta sha ƙarya, ya kai Nashmir. Ina tabbatar maka da cewa ka kawo kanka gidan ajali, sai dai gawarka ta fita daga nan." Sanda Muzaffar ya zo nan a zancensa sai Sarki Nashmir ya ta ƙarƙare ya bushe da mahaukaciyar dariya, sannan ya murtike fuskarsa kamar an aiko masa da saƙon mutuwa ya ce, "Ai kuwa idan har ban samu nasarar raba ka da wannan mashi ba, sai dai a ɗauki gawa guda biyu, ni da kai babu wanda zai fita daga cikin wannan ɗaki a raye." Kafin Nashmir ya gama rufe bakinsa tuni Boka Muzaffar ya afka masa, sun kacame da bala'in yaƙi. Suka wanzu suna masu kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajimta. Sai da Muzaffar da Nashmir suka shafe kwana 3 suna wannan masifaffen yaƙi. Ya zama cewa kowannensu ya yi amfani da dukkan ƙarfin sihirinsa da ƙarfin damtsansa, amma aka rasa wanda zai samu nasarar kashe wani. A ƙarshe suka yi wa juna fata-fata har ya zama cewa ko ina a jikinsa raunuka ne da ƙuna. Lokaci guda suka yanke jiki suka faɗa ƙasa matattu, ɗayansu bai sake shurawa ba. Faruwar hakan ke da wuya sai wani haske ya bayyana a cikin ɗakin. Nan take hasken ya rikide ya zama Charlize. Charlize ta je inda aka jingine mashin Galilil Haras, ta ɗauki mashin ta ɗaga shi sama, sai ta ƙyalƙyale da dariyar farin ciki ta ce, "Na tsinci damiya akala, tabbas yanzu na zama sarauniyar sadaukai ta duniya. Da sannu zan ɗauki gagarumar fansa akan babban maƙiyi na Sarki Lafarro, sannan na mallaki wannan duniya gaba ɗayanta. Da wannan mashi a hannuna babu wani sadauki ko matsafi da zai gagare ni, babu wani wuri da zai yi mini wuyar zuwa. Komai yawan rundunar mayaka sai na tarwatsa su, komai nisan tafiya sai na keta ta." Gama faɗan hakan ke da wuya sai ta shafi wani ɓangare na jikin mashin na Galilul Haras. Nan take ita da mashin suka zama wani irin gagarumin haske, suka shilla sama ta cikin rufin ɗakin. Kafin kiftawar ido sun kule a cikin gajimare sun ɓace ɓat. Ko da gama ganin wannan al'amari sai Gimbiya Ramlatul Siyam ta fashe da matsanancin kuka, tana mai duban su aljani Maruful Dawwas ta ce, "Kun ga yadda ƙarshen mahaifina ya kasance? Shi yasa na gaya muku cewa ba zan sake saduwa da shi ba." Lokacin da Sarki Lafaru ya ga wannan al'amari sai hankalinsa ya dugunzuma ainin, ya dubi Ramlatul Siyam cikin matsanancin tsoro ya ce, "Yanzu ta yaya zan tsira daga sharrin Charlize?
tun daga shi ta mallaki mashin Galilul Haraz. Wannan yana nufin kenan za mu iya faɗawa hannunta a koyaushe, ta ci gaba da tsaro na har zuwa lokacin da za ta cika burinta a kaina, ko da kuwa na yi aure mun haifi 'yar da za ta kare ni. Ko da jin wannan batu sai Ramlatul Siyam ta yi murmushi ta ce, ba haka bane, akwai inda za mu je mu yi rayuwa, babu abin da zai same mu daga yanzu har zuwa tsawon shekaru 18. A sannan ne Shadaddu ɗan Sharliz ya cika shekara 21 a duniya, kuma mahaifiyarsa ta mallaka masa mashin Galilul Haraz. A sannan ne zai bazama farauta ta cikin duniya. A sannan ne kuma 'yarmu za ta cika shekaru 18 a duniya, ta zama gagarumar basadaukiya kuma mayaƙiya wacce za ta kare ka daga sharrin Shadaddu. Amma fa ka sani cewa duk ranar da Shadaddu ya yi arba da kai babu 'yarmu a kusa, taka ta ƙare, don sai Shadaddu ya kama ka ya tafi ya kai ka zuwa ga mahaifiyarsa. Ma'ana sai ya kai ka har can birnin Kufa ya wulaƙanta ka, sannan ya maka kisan gyalla. Yayin da Ramlatul Siyam ta zo nan a zancenta, sai hankalin Sarki Lafaru ya ƙara dugunzuma ainan fiye da koyaushe. Ya dubi Gimbiya cikin tsananin damuwa ya ce, ashe dai tashin hankali da rashin kwanciyar hankali bai ƙare min ba, yanzu ta yaya zan magance wannan fargaba? Ko da jin wannan tambaya sai Ramlatul Siyam ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce, hanya ɗaya ce maganin wannan fargaba, sai dai ita ma 'yar tamu ta fita farautar Shadaddu kamar yadda shi ma zai fito farautar ka, ta raba shi da mashin Galilul Haraz ta hanyar yaudara ba ta hanyar ƙarfi ba. Da zaran ta raba shi da wannan mashi, shi kenan ta karya lagonsa, ba zai taɓa samun damar kama ka ba bare ya iya hallaka ka. Lokacin da Ramlatul Siyam ta zo daidai nan a zancenta, sai suka ji Rahila ta turnike da tari har tana aman jini. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalin aljani Maruful Dawas kenan ya zo kanta ya cicibe ta ya tashe ta zaune yana mai zub da hawaye. Bai san sanda ya kama sambatu ba yana cewa, ya ke Rahila, shin kin manta da alƙawarin da ke tsakaninmu ne? Gashi na taimake ki, na biya miki buƙatar ki. Idan kika mutu yanzu baki mana adalci ba. Ki gaya mani inda kika ɓoye wasiyar masoyiyata kafin ki tafi. Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ga Rahila ta buɗe idanunta da ƙyar a hankali, sannan ta buɗe bakinta yana kakkarwa domin ta yi magana, amma sai ta kasa. Ko daga nan haka sai Ramlatul Siyam ta ƙwala wa wani likitan kira, ya rugo ya zo ya bai wa Rahila wani magani. Tana gama haɗiye ruwan maganin sai barci ya ɗauke ta. A sannan ne likitan ya ajiyar zuciya ya miƙa wa Ramlatul Siyam kwalbar maganin ya ce, dole ne a rinka baiwa Rahila wannan magani bayan kowace sa'a 3, in ba haka ba kuwa za ta ci gaba da aman jini wanda zai iya zama sanadin ajalinta. Kuma ɗigo ɗaya na maganin za a dinga ɗisawa a cikin bakinta, idan aka bata sama da ɗigo ɗaya shi ma zai iya mata illa. Nan take Ramlatul Siyam ta dubi Sarki Lafaru da Maruful Dawas ta ce, yanzu sai ku tashi mu yi shiri mu bar wannan birni na Hindu, domin idan muka ci gaba da zama a nan, nan da tsawon kwana ɗaya rak Sharlis za ta gano inda muke, ta zo a cikin daƙiƙu kaɗan ta hallaka mu, ta kuma kama Lafaru ta tafi da shi. Ko da gama faɗin hakan sai Maruful Dawaz ya ce, to yanzu ina ne za mu je mu yi jinyar Rahila har ta warke ta cika mana alƙawari na, kuma da ke da Lafaru ku yi auren ku. Ramlatul Siyam ta ce, babu inda za mu je mu tsira face wani daji da ake kira Rauful Mausur. Shi dai wannan daji na Rauful Mausur yana tsakanin birnin Kisra da birnin Istanbul. In dai akwai shirin tsafi a jikin mutum bai isa ya shiga cikin dajin Rauful Mausur ba, face ya zama gawa. Saboda haka a nan ne kaɗai za mu iya zama mu yi rayuwarmu a cikin kwanciyar hankali. To mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin Garkuwa na wannan satin. Sai ku biyo mu wani satin domin jin ci gaban wannan littafi na Mazan Jiya wanda Abdulaziz Madakin Gini ya wallafa. Ga masu sha'awar shiga dandalin ma'abota sauraron shirin Garkuwa ko ba da shawarwari akan wannan shiri, za su iya turo mana sako ta wannan lambar 08186716206, wato dai 08186716206. A madadin jagoran shirin Munir Lawan Alba Cirawi, sai Shafa'atu Jibril Daurawa da take tace shirin. Sunana Shafa'atu Sa'id Karaye nake cewa mu haɗu a wani satin. Na barku lafiya.